Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 16. Bayan awa ɗaya mami ce ta shigo ɓangare na. Ban yi zaton zuwanta ba, don na lura kamar ma ba ta canja, ta daina yawan fara'a. Kamar da ba ita ce take nan nan da ni ba. Saratu ce biye da ita, ta ce, "Saratu, ajiye mata abincin." Nan na sauka cike da kunya na ce, "Na kwana, mami." Ba ta amsa ba, sai ma sake ɗaura fuska da ta ba tare da ta dube ni ba. Ta ce, "Delina, ina son ki kama kanki. Ki tsaya a ɓangaren ki. Ba na son kina zuwa ɓangare na, musamman ma cikin dare. Please, ki tsaya inda kike." Magana ta riƙe ni har hawaye ya ciko idona. Ina fa zaman zamana suka laƙala min ƙaddararren aure aka. Duk da mu talakawa ne, ina alfahari da gidanmu. Su suka jawo ni cikinsu, shine kwana ɗaya da zuwa na za a fara min gorin gida. Sosai na ji ɗacin maganar da ta faɗa mini. Sannan lokaci ɗaya kewar Umma ta lulluɓe ni. Ji ne ta ce, "Ina fatan kin gane." Na gyaɗa mata kai. Har ta jiya za ta fita sai ga Ummi da Nusaiba sun sako kai. Nusaiba da fara a fuskarta tana, "Oyoyo Maryam, oyoyo." Ita ala dole za ta rungume ni. Dama a tsuguna nake, cikin zafin nama na miƙe na koma gefe. Ina mata wani kallo. Wani wawan kamshi take da ya sa kaina mugun bugawa. Ta murmushi ta hannu za ta kama nawa. Ta ce, "Matar yaya, na san a baya wasu abubuwa sun shiga tsakanin marasa daɗi. Ki yi haƙuri, a lokacin ban ma san muna da alaƙa ba, please yi haƙuri. Ina so mu zama ƙawaye. Burina shine dama in samu yar uwa, sai gashi Allah." Bata ƙarasa ba ta zaro ido ta ce, "Wanda ya sa ke haka ne?" Ta ƙara da miƙo za ta taɓa min fuska. Na saurin ja da baya, na lura so take ta taɓa ni. So take ta taɓa ni. Hakan yana nufin wani abu, amma insha Allah ba zan bata wannan damar ba. Na raya a zuciyata wani abun take nufi. Ni kwata kwata ban yarda da mutanen nan ba ko kaɗan. Gabaki ɗayansu ce ɗanu ne, daga ita har Ummu. Fuskar Ummi a murtuke ta ce, "Maryam, kina tsaye kina kallon ta, ko gaishe mu ba ta yi ba?" Mami jiki na rawa ta kalle cikin ɓacin rai ta ce, "Ke ba koya miki gaisuwa ba ne a gidanku? Me yasa baki da tarbiyya ne?" Na ji wannan magana har raina, don kamar zagin umma ta ta yi. Na ce, "Ina yini, hajiya?" Ummi ta mun wani irin kallo ta ce, "Maryam, hala ba ki faɗa mata a matsayina ba ne a gidan nan ko?" Mami ce ta kalle ni za ta yi magana ne saurin dukawa don bana son bata. Bana son na bata damar da za ta faɗan magana da zai hasala ni in mai da martani. Ba zan ji daɗin hakan ba. Ummi bata amsa ba, ta zauna a falon tana kalle-kalle. Ta ce, "Maryam daga yau za ta zama mataimakiyar Saratu. Suna aikace-aikace, ina fatan kin musu bayani. Tattara kayan su za su koma bai su kwata har kima. Ni da Nusaiba za mu dawo nan." Na kalli mami ina son jin me za ta ce, jiki na rawa ta ce, "Ai jira nake dawo hajiya, zan faɗa mishi." Ummi ta wani kame ta ce, "Yayi kyau." Ina kallon Nusaiba a sace na ga tana murmushi. Ummi ta ce, "Ba dai duka ya mata haka ba?" Bata karasa ba ni sai bata karɓa zan cewa, "Matar yaya, sai haƙuri, kin san mahaukaci ne. Ki ta kiyayewa kar wata rana ya kashe ki." Cikin dakiya da ɓacin rai na ce, "Alhamdulillahi, ni na ga aure na kuma Allah ya bani mahaukaci mai ƙaunata. Abun kuma ne mahaukaci a wurina kuma cikakken mutum ne. Za ku yi tunanin wai ko dan an yi auren ba tare da sani ba, amma ku sani Allah baya kuskure, shi ya haɗa mutum kan mutan da auren a tsakaninmu, ya kuma rasa min soyayyarsa a zuciyata ba tare da ni kaina na sani ba, ya kuma saka nawa a tashi zuciya ba tare da ya shawara da kowanne daga cikinmu ba. Ni na san ko da mijina shine shugaban mahaukata na duniya, a ce yau yana duka na da cizo na yana mari na, zuciyarsa ba za ta bari yana dukan mutane da yakushi da cizo, zuciyarsa ba za ta taɓa bari ya taɓa ni ba ko ya min rauni. San kuna tunanin shi ya ji min rauni, ba haka ba ne, tsautsayi ne ya ja ni." Ban karasa ba waya ta ta ringi, na duba sai na ɗaga kai. Sai na ɗaga kai na kalle sannan na kai kunne. A sifika na saka kiran aiko cikin damuwa ce, "A jajiya jikin?"
In ce da yaƙin matsa bakin naki da ruwan zaɓi. Na ce i yallaɓai. Ce sorry, wallahi hankali na yaki kwanciya. Na san na baki cikin ciwo, amma ki haƙuri. Insha Allah ina nan dawowa daga ofis. Na ce ayya, ko in taho ne? Ya ce meeting zan shiga, please ki ci abinci, zan kira Saratu ta kawo miki abinci ko kuma ta zo ta tambaye ki abin da zaki ci. Na ce ni lallaɓai ba na so. Ina so ne kawai in dafa da kaina. Ya ce ke da baki da lafiya? Amma idan hakan zai saki farin ciki, zan turo Katalle ya zo yau da silinda ya ci ko gas sai ki using a kicin ɗin ɓangare na. Zan sa a siyo kayayyakin da za mu buƙata, ba sai kin sauka ƙasa ba, kin ji? Na ce na gode yallaɓai. Can kuma sai na ji ya kyalkyale dariya yana ce amma fa hakan ba yana nufin katse wayar ne, don na san ɗan kukan ba alkhairi zai faɗa ba, zai jawo na ji kunya. Mami ce ta fara fita. Ummi da bakin ya kuwa ta miƙe ni saba kusa ta bangaje Saratu ta yi waje. Sannan Ummi ta miƙe tana kallo na. Za ta yi magana sai kuma ta fasa kawai ta fita. Suna fita na fara zirga-zirga. Idan na fahimta akwai abin da suka yi mami. Dole in sa wa yallaɓai zafi ya bani dukiyarsa kafin lokaci ya ƙure. Kar na je abin da nake gudu ya faru. Ɗaukar waya ne masa a lokacin har ya shiga hall ɗin da za su yi meeting. Ya ga wayarta ta kawo ta, da sauri ya bi kiran. Ina ɗaga na ce yallaɓai, na samu lauya fa. Ya ce okay Hajjaji, bari in da sai mu yi magana. Na jinjina kai. Ina yanke kiran na shiga tunani ina zan samu lauya. Sai Halima ta faɗo min a rai. Wata ƙawata ce da muka yi sakandare tare. Mahaifinta na da kuɗi kuma ta karanci fannin law ne. Allah zai ya sa ta gama, don a lokacin da muka haɗu last a bikin wata class ɗin mu ta ce min tana final year ne. Na san dai yanzu kila ta gama. Kiranta na yi bata ɗaga ba har na gaji na ajiye wayar. Ina jin yunwa na tafi dining. Akwai biredi wanda bai wuce yanka huɗu ba, sai kayan tea. Nan na haɗa tea ɗin na sha ina rintse ido. Sai yanzu na lura da ɗakin ya yi datti, nan na fara gyara. Ina gama na zauna, sai kuma na hango tire ɗin abincin da Saji ta kawo. Na miƙe na je na buɗe, lafiyayyen abinci ne. Domin kuwa sai kamshi yake, ga nama nan kala-kala akan abincin. Rufewa ne na ɗauka ne waje. Ta hanyar da za ta kai na falo na ji kamar ana magana. Na tsaya na baza kunnuwa, na ji Nusaiba na cewa, Ummi, sai da na faɗa miki ki bari a kai. A kashe yarinyar nan. Na rasa me yasa kike mani irin haka. Ni tun fa na ce miki dama yarinyar nan ba ta min ba, ina ji a jikina ta wuce duk inda muke zato. Ki ji fa inda suke waya da Bobo. Idan na fahimta jiya suna tare. Ila ma sun san sirrin juna. Ummi ta ce ni fa na yi mamaki gaskiya, zama bai gan mu ba. Nusaiba ta ce yarinya kamar maiya kina gani fa. Kamar ta san me muka zo da shi, ta ki bari ma an taɓa ta. Ummi ta ce to mun yi addu'a Allah ya sa dai ta ci abincin. Nusaiba ce ta kalli Saratu ta ce kin ga Saratu, je ki dubo ki ko ta ci abincin nan, ki wayance da cewa kin zo kwashe kwanuka ne. Bata ƙarasa ba na fara saukowa daga sama ina karatun Alkur'ani. Ina kamar ban gansu ba. Na ki kula su, na shige kicin na ajiye na fito. Makalle inda suke ba. Na haura sama na. Cikin hikimar Allah ina zuwa na ga miss call ɗin Halima. Dama ɗazu na ya aro kuɗi sai na kira ta. Bugu ɗaya ta ɗauka tana Lila ya gida. Na ce manya manya don Allah ki kira ni. Ta ce okay. Kira na ce muka gaisa cikin raha da shakiyanci irin na ƙawayen makaranta. Ina ce mata ina ta jiran kira mu sha biki, har yanzu shiru. Dariya ce ta ce kin san mun zama career women, sai mun gina a kanmu. Amma alhamdulillah har ina da can but kin san social work nake yi, biki na nan da wata 3 ne. Nan na yi dariya na ce manya Allah ya nuna mana rana, please Halima ina buƙatar taimakon ki, kina mina ne please? Ta ce eh ina ta. Na ce please na san zan takura ki, ina son ki zama lauya ta ce akan wata harka. Zan kira ki gobe mu haɗa a wani wurin. Ta ce to shikenan.
Allah ya kai mu. Amma ba miki alkawari ba. Na ce don Allah. Shikenan gobe Laraba ko ina da kes a kotu na wasu yara da aka kama, in ma za mu haɗu dai sai yamma. Na ce shikenan ba damuwa. Sallama muka yi, na koma na zauna ina nazarin maganganunsu. Wani murmushi na yi. Na ce wayannan mutanen insha Allah sai Allah ya ɗora na akan ku. Waya na gawa na kira mu, sai dai ba mu yi magana mai tsayi ba, kati na ya ƙare. Dan na shiga tunani kala-kala, kawu Kabir ne ya faɗo mini. Na san ya san komai a kan tunda da ya yi aiki da su. Ina son in kira shi amma ba ni da kati, hakan ya sa na hakura. Ɗaya da kusa rabi na miƙe na yi sallah. Ina idarwa na koma falo ina kallon sunna. Ina ta sa ido a zo ɗaukar silinda amma shiru. Wajen ƙarfe 3 sai gashi ya dawo. Na kalla agogo na ce lafiya har an tashi? Ya ce zuwa ne in ɗau silinda ɗin. Da har zan turo ka sallah sai ne tunanin karki rashin hankali. Tsayawa ba da hijabi ba, shi yasa na zo da kaina. Ido na zuba masa kamar mai son gano na abun. Shi ko kicin kicin ya da ransa ya ɗauko katuwar silinda ɗin don akwai komai na amfani. Zai fita cike da shagwaba na ce zan je. Ya ce oke, amma ki tabbata kin saka hijabi ƙato, ina jiran ki a mota. Da sauri na shiga ɗaki na zame siket ɗin jikina da riga, na zura sabuwar doguwar riga mara nauyi. Na buɗe wani ash ɗin hijabi na saka. Ya min kyau da fuska ta kumbura take, na fesa turare na fito. Na tarar da shi a mota ya zauna, na ce dama baka zo da direba ba ne? Ya ce no, ni ne na zo da kaina saboda ina ta tunanin na barki da yunwa. A hankali yake da mota, ni kuma ina mai maganar Halima. Na ce gobe muka yi za mu haɗu. Sai kai ma ka kirawo lauyanka ko? Ya ce me yasa kika zake ni da yawa? Na ɗauka ni na kawo maganar. To me yasa kike sauri haka? Ko da fuska gefe na ce saboda ina son mu fara a ƙirga kwanaki. Na fara gajiya da gidanku ne. Da kuma cewa komai ba har muka shiga inda ake ɗoro gas ɗin. Nan ya ci koshi ya saka abu sai ya tafi da mu wani babban store. Ya ce in zaɓi duk wani abun buƙata. Haka ne ta jida. Muna gama aka kai mota. A hanya sai da ya tsaya a wajen sai da pizza ya siya min tare da ice cream da wasu abubuwan. Yana driving na ce yallaɓai, wani abin ya faru ɗazu ne? Kallo na yi sai ya ce me ya faru ɗazun? Ina buɗe ledar pizza na ce ai tun mami akwai dai wani abin da ba daidai ba, ta gamu da wani abin. Sannan kuma baka lura idan suna sai yanda suna sai ke juya ta, akwai abin da ba daidai ba. Ɗazu sun ce mata in ka dawo mu koma bai kwata, sannan mami jiki yana rawa fa ta amsa musu da kai take jira ka dawo. Shiru ya yi bai ce komai ba, amma na lura yadda ya tafi zurfin tunani. Ni ma ban kuma cewa komai ba har muka kai gida. Lokacin an kusa magarba, yunwa nake ji sosai. Na haka yana haɗa min gasin ya nuna min yadda zan yi amfani da shi. Sai na fara girka mana spaghetti. A natse nake yin shi gudun kai ya min gorin ban iya girki ba. Aiko cikin ikon Allah ne lafiyayyen spaghetti da ta kyau ga kamshi ga kuma daɗi a baki. Shi ma ina ga kamshin ne ya shigo da shi kicin, yana zuwa ya ɗau plate ya amshi spoon ɗin da nake zubawa ya fara zubawa kanshi yana dariya shakiyanci yana in za mu ci abincin amarya. Allah ya sa dai kar ta sani zawo. Turo baki ne ina kunkuni ya ce in ni ne ke zan daina turo wannan bakin saboda dama a turan yake. Fita ya bayan ya buɗe firij ya ɗau fanta da ruwa. Ni ma na zuba kaina na fito, kowa na cin nasa sai zatar kallon sa nake. Ganin ya dage sai cika cikinsa yake. Ba mu gama ba aka kira magarba, hakan ya sa muka je muka yi alwala. An sai fita na ce ka tsaya mana ni sallah a gida. Wannan karan fuska ɗaure ce ni mace ce da zaki ci sani sallah a gida. Na ce kawai ba za ka tsaya mi tare ba, kai tafiyar ka ba sai ka faɗin magana ba. Ina zuwa faɗin haka na shige. Na yi mamakin ganin sa da na fito don duk zato na ya fita ne sai na gari ya shimfiɗa abin sallah. Ban san lokacin da na ji farin ciki ya mamaye ni ba. To me hakan yake nufi, baya son ganin ɓacin raina kenan? Haka muka yi sallah, yau ma mun yi karatun Alkur'ani kafin a kira isha.
Muna idar da isha'i, wanka ya fito. Lokacin ina falo ina latsa wayarsa, da sauri na ajiye. Iya kamar bai gani ba ya shige kicin, sai gashi ya fito da bobo guda uku ya zauna. Kallon shi ne na ce, "Yalla bai, baya bata ma ciki ne?" Girgiza mun kai kawai ya ci gaba da shan abinsa har ya zuƙi. Remote ya ɗauka ya kai NBC. Hakan ya sa na tashi na shiga ɗaki domin nima ne wankan na zo na kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.